Duk abun da yake da sauƙi, abun da yake da arha, abun bai da daraja. Duk macen da tana karɓan soyayyan kowa, to ba zai zama tana da aji ba. Shi namiji yana son mace mai aji. Kafin ta karɓi soyayyan shi, ta ja mishi aji. To abun yana da kyau kenan. Misali, Facebook suna ba da free Facebook data, 20 data, wanda ba za ka iya kallon hoto ba ko kuma ka kalli bidiyo. Saboda me? Idan datan ka ya ƙare, 20 data ya ƙare, shi kenan ya ƙare, ba za ka kalla, ya ƙare kenan, sai dai ka yi browsing amma ba za ka kalli bidiyo ba. Saboda abu kyauta ne, free ne, bai da daraja. An baka free kuma ba za ka kalli videos a Facebook ba ko kuma ka kalli data. Saboda me? Abun bai da daraja. Kana da data, abun yana da daraja kenan. Ka siya da kuɗinka, yana da daraja kenan. So duk abun da yake da daraja, za ki ga yana da mutunci. Za ki ga abun yana da kyau. Haka zalika a matsayinki na ƴa mace, ki ɗauki kanki kina da daraja. Kar ki ringa ballagaza a Facebook, kina sa hotunanki, kina rawa a social media, kina rawa a Facebook, kina rawa a TikTok, kina sa hotonki kina rawa, kina birge mazan da ba su. Duk lokacin da kika posting hotunanki kina rawa, za ki ga maza suna miki comment, kina da kyau, ba wanda ya kai ki. Amma idan za ki bi wannan comment ɗin, ki tambayi mazan ki ce miki ko akwai wanda zai aure ki, aure a matsayin mata, za ki ga ba wanda zai yi sha'awa ya aure ki. Duk abun da yake da daraja, to ana ɓoye shi ne. Anything you love and you want it to last, keep it a mystery from the people. What they don't know they cannot rule. Duk abun da ba a sani ba, to abun yana da daraja kuma abun baya lalacewa. Amma duk abun da aka san shi ya zama kowa da kowa yana bin shi, kowa da kowa yana latsa shi, kowa da kowa yana ganin shi, to abun bai da daraja. Abun arha ne, abun ba a ɗaukan shi da daraja da mutunci. Za ki ga cewa kin taɓa tambayan kanki me yasa har yanzu ba ki yi aure ba? Saboda kina posting hotonki a Facebook, kina rawa a TikTok, kina sa hotunanki a duk lokacin da namiji ya ga hotunanki yana yawo. Shi namiji Allah ya yi shi cewa idan ya auri wannan matan shi ɗaya ne, baya son wani ya ga hotonta, baya son wani ya ga bidiyonsa. Yana so a ce ita ɗaya ne. You understand? To kullum ke kina tiƙa rawa a social media, kina barin kowa da kowa yana ganin ki. To ta yaya za ki yi daraja? You understand? Ta yaya zai zama kina da aji? Ta yaya za ki nuna cewa kina da aji? Abun da yake da aji ana ɓoye shi ne. Abun da bai da aji kuma zai zama na kowa. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.